Halin da yau muke a ciki, ka kuma dubi wannan tarbiyya da Annabi yake ma Abdullahi dan Abbas cewa kada ya rinka roƙon mutane. In zai roƙa, ya roƙi Allah, kada ya roƙi halittu. Ka dubi wannan tarbiyyar ta Annabi da abin da yau da dama cikin mutane suke mai yara tarbiyya kai. Za ga an koya ma yara roƙon mutane, an koya ma yara bara. Yaro ƙarami, maimakon a ce an kai shi makaranta ta Ƙur'ani, sannan an saka shi ilimin boko, ya fa'idanta da ilimin duniya, ya fa'idanta da ilimin lahira, ko an kai shi wajen koyon aikin hannu, sai ga an rusa rayuwar tashi. Yana yawo cikin jama'a, ya ga wannan ba ni dala 5, da Allah jama'a a taimaka ni, har ka ga saboda ya ƙware bana yana iya ƙirƙiro ƙaryar da zai yi don a bashi kuɗi. Ga sunan kana gani suna yawo kan titi, yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 8, wanda da zai samu kyakkyawar tarbiyya zai iya zama mahaddacin Ƙur'ani, da zai samu kyakkyawar tarbiyya za a iya wayi gari ya zan likita da zai umfanin al'umma, zai iya zama wani babban ma'aikacin gwamnati, zai iya zama babban ɗan kasuwa ko kuma ƙwararren ma'aikacin hannu, amma sai a bar rayuwar shi ta salwanta. Yanzu yaran na akwasa suke nan suna shiga da su aljihu. Ka ga mace da 'ya'ya shidda bakwai, da nata da na 'ya'yan makwabta da dangi duk ta kwaso sai ta je aljihu. Ba abin da suke suna bin titi titi suna bara, su lalata sunansu, su lalata sunan ƙasarsu, kuma suna aikata abin da yake haramu. Duk wanda yake yawon bara da roƙo ya tabbatar da wuta yake roƙon maka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo ba zai gushe ba, mutum kana ta roƙo, za a waye gari ka taso lahira fuskar ka babu nama. Manzo Allah ya ce duk wanda yake roƙon mutane domin tara dukiya, dan roƙo yau da bara sun san kasuwanci. Wani mai bara abin da yake samu a yini, ha ɗan kasuwa bai samu shi. To manzo Allah yake cewa duk wanda yake roƙo takassuran dan tara dukiya da yawaitar da dukiya, manzo Allah ce fa inna ma yasalu jamran falyastaqilla aw liyastakthir. To ya san cewa yana roƙon garwoshin wuta ne, ya roƙi kaɗan ko da yawa ya rasu. Sannan ku dubi wani cin mutuncin da aka yi ma ilimin shari'ar addinin musulunci. Mutane sun kulla alaƙa tsakanin karatun addini da bara wanda ba su da alaƙa. Ba inda musulunci ya ce ɗalibin ilimi mai koyon ƙur'ani ko hadisi ko fiqh aikin shi shine bara, babu wannan musulunci. Bara asali kaskanci ce, walaƙaici, kuma da kyar ka ga mutum ya ƙosa a baran irin ɗaliban na almajiri za ka ɗan kwaro yana yawo, da kyar ka ga ya iya wani abu na addini, ballantana ma ya zan malami, ballantana a waye gari ya zan liman ko mai huɗu ba ko alƙali ko sauransu. Galibin su 'yan tasha suke koma, kaga sun koma sace-sace, sun koma shan ƙwaya, sun koma sata, sun koma illoli illoli na bara. In ka ce za ka ƙididdiga su, za ka iya ƙirga illar da ba za ta yi ƙasa ga 20 ba. Waɗannan yaran ina uwayensu? Kawai wani mutum yana son ɗan shekara tun Ƙur'ani, sai ya ɗauki ɗan shi ya kai shi wajen wani malami, shi kenan marbin shi da malamin ke. Ba ruwan shi da cin yaro, ba ruwan shi da sha yaro, ba ruwan shi da tarbiyyar yaro, ba ya da lafiya, sabulun shi, maganin shi, ba ruwan shi. Shi duk malamin ba mai kuɗi ba ne, dole ne malam zai kora su je bara. Kun san da akwai malaman da farashi suke saba yaro, duk ini akwai kuɗin da za ka kawo, duk ini akwai kuɗin da ake so ka kawo. In ba ka kawo kuɗin nan ba, malam zai maka dukan tsiya. Kenan dole yaro ko dako zai yi, ko sata zai yi, ko mi zai yi da shi sai da zai samu su. Da haka wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, kuma wajibi ne kan al'ummar musulmai su tashi su yaƙi wannan bara, saboda bara ta'addanci, bara rashin tausayi ce. Bara duk wanda yake ɗan bara baya da bambanci da ɗan hushi da makami. Duk mai sa yara bara wallahi baya da bambanci da ɗan hushi da makami. Saboda ne yadda ɗan hushi da makami yake rosa al'umma, ɗan bara yadda yake rosa al'umma da mai sa yara bara sun yi rosa al'umma saboda ɗan hushi da makami. Saboda yaran da ake so su zan manyan gobe, ha su ne ake waye gari ana ruguza rayuwarsu. Ka dubi 'yan mata wanda ake sa bara, sauransu karuwanci suke kuma yi, ana bara ana karuwanci. Kaga yarinya san baleliya mai kyau, zo ga zai ce bara, kai ka san ba bara ba ne, talla ne take a nan cikin kasuwa. Bara azumin bara da ya wuce, 'yan mata biyu wajen 12 da dare, ha na je sayan wani abu a wani shago, muna a shagon tsaye wajen 12 na dare, suka ce bara taimako suke su, 12 na dare taimako bara suke, bara suke kuɗin da kansu.
Ina uwayensu? Ina danginsu? Haka ake ta lalata 'ya'yanmu da tarbiyyarsu, wanda Allah kaɗai ya san adadin ɓannar da ke waruwa da sunan bara. Ga kuma yaɗa cututtuka, masu barar da cutar da suke yaɗa, Allah kaɗai ya san adadinta. Saboda galibi za ga ba su da tsafta, saboda in kai tsafta ba ka samun bara. An yi su a ganka da yagaggar riga, talallen wando, lokacin jama'a za su yi tausaya ma. An fahimta? Duk wannan wani salo ne wanda neman kuɗi. Sannan da lokaci ko sun yi kwakwance cikin dauɗa da ƙazamta, wata irin cuta ce ba za su yi ɗauka ba a nan? Allahu ta'ala musta'an. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake, annabi yake cewa idan sa'alta, in dai zaka yi tambaya, fas'alillah, ka roki Allah. Kana da matsala, kana da buƙata, fas'alillah, ka je ka roki Allah. Kada ka zama to mai roƙon mutane. Shi yasa roƙo a shari'ar musulunci da ijma'in malamai abu ne wanda ke hana shi, sai a hali na lalura ta dole wadda ba yadda ka iya. Mutum ne ya shiga matsala, ya shiga damuwa, ba yadda wata hanyar da zai biya warware matsalar nan sai ya roƙi mutane. To sai ya roƙi mutane, da ya samu abin da zai toshe wannan, to shi kenan kuma sai ya bari. Da aka bara ba ta zamantowa ɗabi'a ko kuma sana'a wanda ake neman kuɗi.